Matasa da siyasa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Matasa da Siyasa. Shirin da kan yi duba kan yadda matasa ke ƙoƙarin bunƙasa harkokin demokuraɗiyya. Sunana Ahmad Rabiu Ja'en da zan kasance tare da ku, kuma za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet www.dalafmkano.com ko ku bibiye mu ta shafinmu na YouTube tare da bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook wato Dala FM Kano. A cikin shirin na wannan mako, za mu ci gaba da jin yadda taron ƙasa da ƙasa na matasa ya gudana. Za mu leƙa Jami'ar Bayero domin jin yadda ɗaliban jami'ar ke gudanar da siyasar su ta cikin makaranta. Haka kuma, a ƙaramar hukumar Tarauni sun kafa wata ƙungiyar matasa domin nema wa matasan yankin maslahar rayuwa. Amma yanzu, bari mu fara leƙawa shafinmu na Facebook wato Dala FM Kano domin ɗaukar wasu daga cikin saƙonninku tare da Firdaus Usman.
Za mu fara da ra'ayin Abdul B. Ibrahim wanda yake cewa ba kowane mutum damar zaɓen abin da yake so ba tare da nuna bambanci ba. Ina ga a nawa ganin shine mafita. Inda Buhari Musa Gezawa a nasu ra'ayin ya ce a ringa koyar da darasussuka da suka shafi siyasa a ciki. Ina ga ita ce hanya da matasa za su fahimci menene ma siyasar. Inda Garba na hali Kamba Kamba ya ce wayar da kan ɗalibai wajen zaɓen nagartattun al'umma domin aƙida ba don kuɗi ba. Inda shi ma Hafiyu Sabo Tela ya ce hanyar da ya kamata a bi ita ce a baiwa kowane ɗalibi damar zaɓen abin da yake so. Shi ko Gamba Aliyu Ahmad cewa yayi sanya wa ɗaliban aƙidar tsayawa akan gaskiya, samar da nagartattun malamai, haɓaka hanyoyin koyo da koyarwa ta hanyar fasahar zamani, bayar da dama ga matasan masu sha'awar shiga cikin harkokin siyasar, sannan kuma da kawar da bambanci ga baki ɗaya. Baiwa kowa damarsa domin baje kolinsa. Allah ya gyara mana, amin. Wannan ra'ayin Gamba Aliyu Ahmad kenan. Za mu karkare da ra'ayin Munir Isiyaku Limawa wanda yake cewa ba kowa 'yancin ya zaɓa a zaɓe shi shine hanya ɗaya da za a bi wajen bunƙasa siyasa.
To madalla, duba da muhimmancin matasa a tsakanin al'umma da kuma yadda suke ƙoƙari wajen kawo ci gaba da kuma tabbatar da shugabanci na gari a tsakanin jama'a, ya sanya aka shirya wani taron ƙara wayar da kan matasan musamman kan abin da ya shafi rayuwarsu. Taron dai wanda aka gudanar da shi na duniya baki ɗaya, wanda kuma aka kasa shi kashi-kashi, kuma masana al'amuran matasa na duniya suka fara gabatarwa. Ga misali, an gudanar da taron kan abin da ya shafi gudunmawar matasa a siyasance, inda aka tattauna yadda matasa za su taka rawa matuƙa wajen haɓakar demokuraɗiyya a siyasar ƙasashensu. Kuma da yake batu ake na zamani, taron da ya gudana ne a kafar sadarwa ta zamani wanda aka raɗa wa suna International Youth Conference 2021, inda aka yi Generation Next Voice of Youth, ma'ana ƙarni na gaba shine muryar matasa. Haka kuma a yayin wannan taro an tattauna yadda matasa za su kawo sauyi wajen tabbatar da shugabanci na gari a cikin ofisoshi da sauran wurare. Kazalika, taron ya yi duba kan abin da ya shafi ilimin matasa musamman a wannan lokaci da muke ciki, da kuma yadda matasan ke haɗuwa da ƙalubale daban-daban kan abin da ya shafi ilimin. Taron ya kuma taɓo yadda ilimi ya samu tasgaro tun a farkon shekarar da ta gabata har zuwa wannan sabuwar shekarar, musamman a ƙasashen Turai da ma ƙasashen Afirka. Manufar taron dai shine yadda matasa za su ƙara tashi tsaye su kuma fahimci komai baya iya tafiya sai da gudunmawarsu, wanda a ranar farko aka samu aƙalla matasa 9,359 waɗanda suka bibiyi yadda taron ya gudana. A cikin wannan taro, an kuma taɓo yadda matasa ke amfani da kafafen sadarwa na zamani domin dai bunƙasa rayuwarsu. Wani babban batu shine yadda matasan za su ƙara tashi tsaye wajen tabbatar da shugabanci na gari da kuma gudunmawarsu wajen haɓakar siyasa a ƙasashen da suke zaune, musamman yadda za a ƙara zaburar da matasan wajen tashi tsaye domin yin duk abin da ya kamata na kawo sauyi tare da tabbatar da samun ci gaba mai ɗorewa a tsakaninsu. Wannan taro dai ya kuma buƙaci matasan duniya da su rinƙa haɗuwa suna tattauna abin da ya shafe su domin samawa kansu maslahar rayuwa.
Haka kuma, akwai jefa ƙalubale ga mahukunta wajen rashin baiwa matasa dama yadda ya kamata, musamman ta fuskar tafikar da harkokin mulki a matakai daban-daban. A rana ta biyu na wannan taro, an samu waɗanda suka bibiyi tattaunawar kimanin mutane 19,943 daga garuruwa 1,252 a ƙasashe 160. Duk da cewa mutane 3,553 ne suka yi rijista, amma a wannan taro an samu ƙarancin gudunmawar ɓangaren matasa mata, waɗanda suka samu kaso 44 daga cikin 100. Haka kuma, a rana ta biyun dai, an ƙara tattauna batun ilimin matasa, musamman yadda zai inganta a ƙasashen Afirka a wannan sabuwar shekara ta 2021, wanda wannan taro ya tattauna yadda za a fito da sabon tsari domin dai inganta ilimin. Kazalika, an tabbatar da cewa matasa suke da ruwa da tsaki wajen gudanar da harkokin siyasa tare da tabbatar da shugabanci na gari.
As also being destabilizing in other ways, as one thinks about misinformation, lack of access to information, lack of empowerment, political stability.
Wannan dai Samira Khan kenan, guda cikin waɗanda suka gabatar da makala a wannan taro, inda take bayyana yadda za a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tabbatar da an sama wa matasa ci gaban rayuwa, inda ta ce a wannan ƙarni na zamani akwai buƙatar matasan su waye kan abin da ya shafi samun sahihan labarai, amma babu wannan dama. Haka kuma ba su da damar samun labaran ko kuma samun aikin dogaro da kai, illa ƙalilan a cikinsu. Idan kuwa muka leƙa yadda matasa ke da rawar takawa a siyasance, an gabatar da makala, inda guda cikin masu jawabi Ali Mustapha yake cewa matasan na da damar yin duk abin da ya kamata wajen hawa madafun iko, amma sai sun tashi tsaye sun kuma yi aiki tukuru.
They try to come up into the politics. When they want to step up into the politics, they want to go for the higher office. There's always a push down from the older generation or the traditional older leaders who do not.
Ya ce za mu zama masu alfahari da matasa, musamman idan suka shiga cikin siyasa domin dai a dama da su, amma dole sai mun yi aiki da gaske. Irin waɗannan kiraye-kiraye dai an riƙa yi wa matasa tun a baya. Idan muka leƙa taskar ajiya tun zamanin mutanen dauri, an taɓa jiyo marigayi ɗan masanin Kano yana tsokaci kan matasan, musamman yadda ya alakanta matasan da cewa su ne za su kawo mafita ga tsarin ci gaban wannan ƙasa. Haka kuma a cikin jawabin ya zaburar da matasa kan yadda za su gyara rayuwarsu, alabashi ta zamto wata abar koyi ga sauran na baya.
Everything that has a beginning has an end. Only God has no beginning and no end. And as I said earlier, and whatever crisis we have in the country today, by the grace of God, we will one day overcome.
Ya ce komai ya yi farko babu makawa yana da ƙarshe, Allah ne kaɗai ba shi da farko balle ƙarshe.
And Nigeria will become to be one great country, united, prosperous, economically strong, with a political clout.
Duk wata matsala da muke fama da ita a wannan ƙasa, cikin yardar Allah za ta zamto tarihi, ta yadda Najeriya za ta kasance ɗaya dunƙulalliya mai haɗin kai da ƙarfin tattalin arziki, komai ruɗani da za a samu na siyasa, cikin yardar Allah, wata rana za a zamto an sanya buƙatar ƙasar a gaba, ta yadda za mu jagoranci nahiyar Afirka.
And Nigeria, by the grace of God, will one day take our proper place in the continent and lead the
Wannan shine fatana, amma dole sai mun yi aiki tuƙuru.
inspire blacks all over the world. This is my prayer. But we must work hard. The youth, you, the potential leaders of the country, must make up your mind to change your attitude, to become patriotic, emulate our founding fathers.
Marigayi ɗan masani ya ce, ku matasa ku ne masu riƙe da madafun iko a nan gaba, a don haka ya zama wajibi mu buɗe tunaninmu wajen sauya halayyarmu ta hanyar zama masu kishin ƙasa da koyi da magabatanmu wajen shiga al'amuran ƙasa da sadaukar da kai, mu manta da bambancin yare, domin kuwa hakan ba zai kai mu ga tudun mun tsira ba.
You must be committed and dedicated. You must forget about tribal and regional differences. Together. It is not for nothing that God has brought us together, so that climax. It is not for nothing. There is a purpose. God wants us to learn to live together peacefully because of the role we are going to play of leading other blacks in the world. So you, the youth, are the answer. You are the panacea.
Ku matasa ku ne amsa, ku ne kuma masu gyara matsalolinmu, don haka wajibi ne mu buɗe tunaninmu, mu so juna, mu girmama juna, mu kuma fifita buƙatun ƙasarmu fiye da namu buƙatun na ƙashin kai, a kuma manta da ƙullatar juna, ko da kuwa akwai bambancin siyasa.
You are the solution to the problem. You must make up your minds to love one another, to accommodate your interest in your personal
Matasa, ku yi ƙoƙari wajen zaɓen shugabanni na gari waɗanda za su kawo daidaito da adalci.
and greed, and to be fair and just to all and sundry, irrespective of religion, tribe, or political affiliation. Justice. Try to elect good leaders who have a sense of fair play and justice.
Allah ya kyauta makwanci, marigayi ɗan masanin Kano Alhaji Yusuf Maitama Sule kenan lokacin da yake tambihi game da rayuwar matasa. Yanzu kuma bari mu leƙa wata ƙungiya da ke rajin taimakawa matasa wajen dogaro da kai, inda shugaban ƙungiyar kuma tsohon jami'in shugabancin ɗalibai na Jami'ar Bayero, wato Abbas Musa, ke bayyana mana yadda siyasar jami'a take gudana har ta kai ga an samu nasarar cin zaɓe.
Siyasa ta makaranta ta bambanta da gaskiya da siyasa ta waje, saboda akwai shi ma ƙalubale kala-kala. Misali, duk siyasar makaranta ta danganta da irin department ɗin da ka fito. Misali, yawan daga tsangayar da kake to tsangayar idan ya zama to cewar tsangayar ku ba ku da yawa sosai, to ana samun ƙalubale, saboda kowa kowane kamar yadda ake siyasa za ga kowa gidansa yake ƙoƙarin ya ga ya tallafawa. To haka ma siyasa makaranta take, za ga yawanci 'yan department ɗinka sun fi so su ga sun fara sun baka gudunmuwa lokacin gudanar da zaɓe, tun daga wajen liƙa fasta har zuwa wajen ranar zaɓe, za ga 'yan department ɗinka sun fi baka gudunmuwa.
Liƙa fasta kamar yaya kenan? Aji bayan aji ake bi ko kuma a tsangaya bayan tsangaya ake bi aje ita ma kakkafa fasta, ka kuke gudanar da ta?
Shi ma kamar yadda ake zaɓe na waje haka ake, ana sa rana na rali na zagaye kenan, sannan kuma fasta ana bi tsangaya bayan tsangaya, shi ma ana sassakawa, sannan har wajen bakin gate kenan, wajen shigowa makaranta, inda ɗalibi in ya shigo zai ganka, ya ji ga sunanka, kuma ya ga irin mukamin da kake nema. Kuma sannan akwai shi da yake tsarin siyasar makaranta, akwai abubuwan da muke ci, abin da muke cewa handbills, kamar zaka rubuta wani manufofinka a cikin takarda da kuma sunan kujerar da kake nema da sunanka.
A jikin fastar?
A'a, bayan fasta, wancan fasta daban. Sannan yawanci a wurin zaɓe a makaranta an fa amfani da handbills. Handbills shine wasu takarda ce da ake bayarwa, ake rarraba in ka je campaign da fastar ka dama a cikin tsangaya, to za ka raba 'yan ajin wannan handbills ɗin, kamar wani takarda ce karama haka da sunanka da mukamin da kake nema da kuma daga department ɗin da ka fito. To ranar zaɓe za ga yawanci mutane su kake bawa domin kada su manta da irin kujerar da kake nema.
Wai da kafin mu je ranar zaɓen, misali, idan aka zo za a tara al'umma ne, sai bayan an tara za a fara ɗaukar darasi ko lacca, sannan za a tashi a ce ni ina da ɗan takara na ku zaɓe saboda kaza. Ya abin yake?
Idan ka fito takara, tsangaya bayan tsangaya za ka dinga bi. In ka bi tsangaya bayan tsangaya, za ka nemi shugabannin wannan tsangayar, ka gaya musu kai, ka gabatar da kanka. To su za su zo su gabatar da kai a gaban ɗalibai, ka fito ka gabatar da kanka a gaban aji.
Kai da magoya baya.
Kai da magoya bayan ka. Dama za ka yi amfani da dama ne lokacin da malami baya cikin aji, idan kaman ana jiran malami ya shigo, ko kuma a'a da malami ma a cikin ajin, za ka iya zuwa ka gabatar da kanka a gurin malamin, ka gaya masa sunanka da department da ka fito, sannan kuma ka faɗi irin manufofinka, ya baka dama ka zo ka tsaya a gaban aji ka faɗi irin manufofinka da kuma dalilin da ya sa ka fito takara.
Mu je ga batun zaɓen, ya ake gudanar da zaɓe?
To zaɓe shi ma dai kaman zaɓe ne na kaman yadda aka sani na wajen gari. Zaɓe ana yin sa a kowane kujera da akwatinsa. Kuma kamar yadda na gaya ma a baya, ana amfani yawanci da wannan handbills ɗin, ana miƙa wa mutanen da suke kan layi, tunda duk wanda zai zaɓe sai yana da ID card na makaranta, an tabbatar da ɗalibi ne, an tantance shi, sannan za a ba shi damar ya zaɓe.
Amma wancan miƙa abubuwan ba kuwa irin abin nan da ake kira ba ne kamfen ranar zaɓe?
Ai duk wannan kaga tun da aka ce academic environment ne, ai kaga ba wani mutane ne da za a ce wai za ka yi convincing ɗinsu saboda ka ba su wani handbills ba.
Wato dai a siyasar makaranta wancan abin ya halatta, sabanin siyasar waje da babu kamfen ranar zaɓe ko bayan zaɓe.
Ya gaskiya yawanci gaskiya ya halatta, saboda kana tura magoya bayan ka ne su je su bi layi bayan layi suna rabawa abokansu da yan uwa, suna nuna musu cewa ga ɗan takarar da ya kamata su zaɓa.
Ya batun masu gidan rana suna taka rawa shi ma a irin wannan zaɓe, ko kuma dai ya ake gudanar da zaɓuɓɓukan, ko kawai salin alin da manufar mutane za ake zuwa jiya zaɓe su?
Gaskiya daga lokacin na fara siyasa makaranta har zuwa lokacin na ban makaranta, siyasa kuɗi ba ta amfani a makaranta.
Siyasar da take amfani shine irin mutuntakarka da kuma mu'amala da kake da jama'a da kuma kyakkyawan zato da al'umma suke maka wajen ganin cewar zaka kare musu wasu abubuwa na hakokinsu a makaranta. Gaskiya bana tunanin har zuwa yanzu siyasar kuɗi tana tasiri a cikin makarantu.
Ku ne kuka riƙe ɓangaren abin da ya shafi musamman ma tabbatar da sahihancin ɗan takara. Wani alƙalma kuke amfani da su domin ganin cewa kun tabbatar wannan ɗan takarar zai iya jagorantar al'umma?
Akwai abubuwa da dama da ake kula da su. Na farko akwai abin da muke cewa CGPA. Duk wanda ya fito zai takara sai an tabbatar da ƙwazonsa a department ɗinsa. Akwai wasu point da sai ka kai ma wannan matsayin point ɗin sannan zaka kake da damar ka tsaya a wannan takara. Sannan kuma ba a taɓa kama ka da wani laifi ba, an kai ka security office kamar sata amsa ko wani abu.
Kamar sata an saka wani.
Dama sata amsa ai ka san a wannan guraren in ka kama ka sata amsa ai kora ce gaba ɗaya ma. Wani laifi dai ko a kama ka da wani laifi a yi maka hukunci wanda bai kai matsayin kora ba, to duka wannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da ka'idoji na tsaya a takara. Cewar sun yadda sun amince, sai shi shugaban wannan tsangaya ya sama hannu ya yadda da ingancin ka da kuma ganin cewar za a kawo makaranta ci gaba, sai sa maka hannu a cikin fom ɗinka, duk wannan abubuwan.
Baya ga nan kuma, idan muka je ƙaramar hukumar Tarauni, ita ma wata ƙungiya muka jiyo mai rajin bunƙasa rayuwar matasan yankin, tana bayyana cewa babban makasudin kafa ta shine tallafawa matasa wajen ganin sun dogara da kansu ba tare da jiran aikin gwamnati ba.
Sunana Abba Sagir Ishaq, na zo daga ƙungiyar Tarauni United Youth Development Association wacce aka fi sani da Tayoda, kuma ni ne shugaban wannan ƙungiya.
To ga misali idan muka kalli ƙungiyar gaba ɗaya, me ya ja hankalinku asali kuka ce za ku yi ta ta ƙaramar hukuma, ba ku bar watakila gunduma ko unguwa ko wani abu makamancin haka ba, sai kuka ce gaba ɗaya ƙaramar hukuma za ku yi?
Eh, gaskiya wato alƙiblar rayuwar matasa da kuma al'umma muke so mu canja in Allah ya ba mu iko na tasiri, saboda zaka ga ana cewa matasa manyan gobe, kuma har yanzu mu matasan ba a yi da mu a ɓangaren siyasa da sauran gudanar da harkokin rayuwa. To amma su matasan ba su fiye yin ƙoƙari da kansu suna harin manya-manyan matsayi ba, kuma idan an ba su dama su yi abin da ya kamata. To wannan tunani ne yasa muka ce za mu kafa ƙungiya domin mu haɗo kan matasa su zo su taru a wuri ɗaya, su yi tunani tare, su kuma aiki tare domin su ciyar da rayuwarsu gaba a wannan zamani na mulkin demokradiyya.
Matasa iya maza ko kuma haɗe yake gaba ɗaya maza da mata?
Eh, matasan mu maza da mata ne. Muna da mata waɗanda suke taimakawa a wannan ƙungiya kuma da shawarwari da kuma aiki. Duk wani abubuwa da ya danganta wanda ya shafe su muna shigar da su kuma suna yin abin da ya kamata.
Mu fara kallon ita kanta rayuwar matasan misali. Idan aka ce matashi har kullum watakila yana so ya ga ya gina rayuwarsa ta gaba, wani yunkuri ƙungiyar ku take wajen ganin cewa matasan sun dogara da kansu ba su dogara da ɓangaren gwamnati ba?
Eh, kamar yadda ka sani a yanzu mu ƙungiyar mu duk matasan mu duk da sun gama makarantu na jami'a, wasu sun gama NCE, wasu sun gama polytechnic, yanzu muna na akwai wanda suke yin sana'o'i kala daban-daban. Wasu suna yin harkar printing, wasu suna yin harkar noma kamar ni ma manomi ne, kuma wasu suna yin harkokin abin da ya danganci kiwo, wasu suna yin abubuwan da ya danganci gyaran waya da sauran dai ƙananan sana'o'i wanda za su iya rayuwa riƙe rayuwarsu ta yau da gobe.
A ƙungiyance kenan kuke gudanar musu watakila da ko kuke sama musu da jari ko kuma kowa ɗaiɗaiku ne kowa yake zuwa ya je ya samu nasa daban?
Eh, gaskiya dai yanzu ƙarfin wato gwiwa muke bawa kowa ya je ƙoƙari ya ga ya dogara da kansa, kuma mun fara yin tunanin ya za mu yi ya zamto cewa mun fara koyawa yara sana'o'i abin da ya danganci ɗinki, gyaran waya ɗin, gyaran inji da sauran sana'o'i irin na mata, kwalliya da ake koyawa mata da irin girke-girke da abubuwan ciye-ciye da tanɗe-tanɗe. Muna ganin cewa za mu kirawo 'yan uwa mata su ma a koya musu duk irin waɗannan abubuwa.
Wane yunƙuri ƙungiyar ku take domin wayar da kan waɗannan matasa don ganin cewa matasan sun hau kan saiti?
Eh, wato mu wannan ƙungiya tamu alhamdulillah duk shekara muna yin wani mako da muke kiransa makon Tayoda. A wannan mako muna shirya al'amura kala daban-daban wanda ya shafi gangami na wayar da kan al'umma da matasa kan illar da miyagun ɗabi'u har da ita kanta shaye-shaye suke da shi. Kuma muna cin nasara domin muna zagayawa anguwa, kuma muna ƙoƙari musamman majalisu da suke zama kannanmu da abokanmu, muna zuwa muna yin shawara da su tare da nuna musu al'amarin nan na zaman banza da shaye-shaye ba zai taimaka wa rayuwarsu ba, sai dai ƙara jefa su cikin wato da na sani.
Idan muka dawo batun siyasa, kafin zaɓar ku a matsayin shugabanni, wani mataki kuka bi har kuka kasance ma shugabanni a wannan ƙungiya?
Na farko mun tara matasa mun ji ra'ayinsu akan su zo a zauna a yi harkar ƙungiya na ciyar da al'umma gaba, sun yadda. Na biyu kuma muka ce musu muna buƙatar a yi jagoranci, suka ce to su tunda mu muka kira su muka ce a zo a yi harkar, Allah ya bamu wannan damar, suna ganin cewa ya kamata mu jagorance su. To a haka ne muka yi ƙoƙari.
Wato ba zaɓe aka yi ba ko buga fasta ko wani abu makamancin haka kenan?
A ba a kai ga wannan ba gaskiya, saboda har yanzu renanta muke. Kasan shi kuma reno ko ƙasa ce da Turawa suka zo ba su ba mu yanci ba sai da suka tabbatar za mu iya abin da ya kamata.
Shekara ƙungiyar nawa a wannan
Kamar yadda nake gaya ma, shekarar ƙungiyar tamu yanzu 3.
Shekara 3, watakila ba mu sani ba ko nan gaba kaɗan kuna shirin shirya wani zaɓe da za a zaɓi shugabanni da sauransu a cikin ƙungiyar.
Wannan ma da a constitution ɗin wannan ƙungiyar mu shekara 2 muka ce za a fara yi. To kuma lokacin da ƙungiyar ta shekara 2 muke ganin ya kamata a zo, wasu daga cikin ƙungiyar suka ce a ɗan ƙara saurarawa, wannan abin yana iya kawowa wato rarrabuwar kai da ra'ayyuka, mu ɗan jira dai ta ƙara ƙwari tukunna. Amma yanzu kamar yadda kuke ji kai nake gaya maka, mu burin mu ma ya zamto cewa a cikin 'yan ƙungiyar mu nan gaba kaɗan a samu waɗanda za su fara tunanin ya za su kama madafan iko, majalisar jiha ce, kansila ne, ciyaman ne, saboda mu gani ko za su iya wato kawowa sauƙi ga rayuwar al'umma ta ɓangaren mulki.
To da fatan Allah ya yi jagora, shirin matasa da siyasa na wannan mako zai dasa aya a madadin Muzammil Ibrahim Yakasai da ke shugabantar sashen al'amuran yau da kullum na Dala FM, sai jagoran shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq. Dukkanmu ƙarƙashin jagorancin shugaban tashar baki ɗaya Ahmad Gazali Yakubu. Ni dai sunana Ahmad Rabiu Ja'en, nake fatan za mu kasance tare mako mai zuwa.